Bismillahirrahmanirrahim. Ni da abokin mijina, kashi na 13.
Bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.
Bayan wannan sai me kike buƙata daga wurina? Babu, illa kawai ina buƙatar sanin waye kai kafin. Ya gyara zama yana, wannan abu ne mai sauƙi. Kamar yadda kika sani, sunana Khalil Ahmad Matazu. Ni ne first born a wurin mahaifina da mahaifiyata, mu kuma biyu iyayenmu suka haifa. Daga ni sai ɗan uwana. Mahaifina ɗan siyasa ne wanda ake damawa da shi, hakan ya ba mu damar rayuwa cikin walwala game da sukuni ta hanyar ci da sha da sutura da karatu duk masu inganci. Tun tasowata na kasance ma'abocin son ƙwallon ƙafa, tun ana ɗaukar abin nawa a wasa har ya fara tsallake tunanin kowa, don sam na ƙi karatu tun daga secondary. Da mahaifina ya ga haka sai ya yi amfani da damar da yake da ita a gwamnati ta hanyar haɗa ni da manya-manyan coaches suka fara training ɗina akan ƙwallon. Sannu-sannu na soma ƙwarewa, na fara shiga cikin sahun manyan 'yan ƙwallo zuwa yanzu. Ban taɓa soyayya da kowacce mace ba sai a kanki, tunda na ganki a layin ku na je ɗaurin auren abokina. Kika sace zuciyata, kika mamaye ko'ina. Baki kuma batta ba, duk ƙoƙarina na son yaƙice ki. Ni da abokina babu neman da ba mu miki ba, amma ba mu same ki ba har dai muka gaji muka haƙura. Wannan shine Khalil a taƙaice. Na yi shiru ina jijjiga kai tare da tabbatar da abin da nake zargi a raina. Kamal kuwa kasa samun sukuni da natsuwar zama cikin gidan yayi. Sai can waje ya fita ya samu inuwa ya zauna yana fitar da huci kamar wani kumurci. Ya jima kafin ya fito da waya ya kira Suhaila da nufar samun natsuwa a ransa. Amma kuwa zan iya auren Khalil? Zan iya zama da shi a matsayin mijina? Aisha da ke gefe na ta yi saurin kai dubanta gare ni, fuskarta tana bayyana tsananin mamakin zancen nawa. Me yasa kika karaya kuma bayan mun baro wurin tuni? Shine abin da ta tambaya. Aisha, Khalil ya fi ƙarfina ta ko'ina. Matsayina da nasa ya bambanta. Na farko shi ya fito daga babban gida, sannan ya kasance celebrity da mata da yawa masu aji da matsayi suke hari. Farida kuwa ba kowa bace, bata da kowa, bata da komai, bata da wasu qualities da sauran matan da ke kewaye da shi da suke taƙama game da tunƙaho da su. Baki tunanin hakan na iya zamar min babban ƙalubale? Kar ki karaya Farida, ke mace ce kuma babu abin da wasu matan za su nuna miki. Duk wani abu da suke tunƙaho da shi ke ma za ki iya, so bai kamata ki yi saurin sarewa saboda su ba. Maganar matsayi kuma duk ki ajiye ta a gefe. Khalil ne ya je gani ya kuma yarda har kika shiga gidansa matsayin matarsa. Kin kuma san shi namiji matuƙar bai son mace to fa bai taɓa yadda ta shiga gidansa. Don haka shi ma don yana son ki ya sa ya aure ki. Amma ba kya tunanin zai iya sauyawa kamar yadda Kamal ya yi? Ki kwantar da hankalinki, ba zai sauya ba. Ke dai kawai ki ƙara zage damtse wajen ladabi da biyayya a gare sa da yin duk abin da kika fahimci yana so, ki kuma ƙauracewa abin da kika san bai so. Ki yi ƙoƙarin bin duk wata hanya da kika san za ki ƙara matsayi a gare sa tare da ƙara sake samun matsayi a gurinsa. Sannan don Allah Farida, ki cire ya Kamal a ranki. Sam bai cancanci ci gaba da ajiyarsa cikin rai ba. Ki manta baya, ki yi facing gabanki don Allah sister. Akwai shawarwari da sauran abubuwan da za su taimaka maki wurin ƙara samun fada sosai a wurinsa. Kar ki ɗauke hankalinsa daga matan da ke zagaye da su. Zan haɗa ki da wacce za ta ɗora ki a hanya, amma akwai buƙatar riƙe wayarki domin yin komai a sauƙaƙe ta hanyar manhajar WhatsApp. So that dole ki ajiye wannan ra'ayin naki na rashin son waya ko domin taimakon kanki. Maganganunta ba ƙaramin shiga jikina suka yi ba. Duba da yadda jikina ya yi sanyi, na shiga binta da ido haɗe da girgiza kai. Ta ci gaba da kwantar min da hankali da kalamai masu daɗi da ƙara min ƙwarin gwiwa da shawarwari daidai iyawarta, bata kuma ƙyale ni ba. Sai da ta ga na cire duk wata fargaba da tsoro da a da ta gani kwance a idanuwana. Babu wani ɓata lokaci aka soma shirye-shiryen biki. Kamar yadda Hajiya Nafisa kuma ta yi alƙawari, ita ce ta shige gaba da 'ya'yanta suka yi ruwa suka yi tsaki, duk wani abu da iyaye za su yi ma 'yarsu su suka yi shi. Wani abun mamaki, wani abun ma ko iyayen da suka haife ka ba za su yi ba. Babu yanda Khalil bai yi ba akan kada su yi mun wasu kaya na abun da ya shafi kayan ɗaki ko kicin. Amma Hajiya ta ce a'a, ya ƙyale su su yi min, in ya so daga baya idan muna so sai ya canza.
Ɗaki na shige na kulle kaina na yi kuka na mai isa ta kuka ko kukan daɗi. Daga ƙarshe na ƙarasa na ɗauro alwala na tada sallah tare da jera kalaman godiya ta ga Ubangiji da ya soma sauya min rayuwa a lokacin da ban taɓa zato ba. Auren gata, biki na kece raini, shagalin da aka jima ba a yi irinsa ba. Harka ta manya ake gudanar da bikina da shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafar nan, wato Khalil. Bikin da ko budurwa ba za ta samu kamar sa ba. Kafin ka ce kwabo tuni midiya ta ɗauke batun ta shiga yaɗawa lungu da saƙo, ai kuwa gari da mutanen cikinsa ya ɗauka. Hotunan ango da amarya suka dinga trending, masu yabawa da son barka na yi, masu kushe ma na yi gefe abinsu. Su dai ango da amarya na gefe suna shagalinsu. Hankulan mafi yawan 'yan mata ya tashi da wannan bikin na kwatsam babu zato bare tsammani. Daga cikin waɗanda suka shiga matsanancin tashin hankali har da Mila. Tana kwance tana barcinta na asara da ta saba, kiran wata ƙawarta ya shiga wayarta. Sai da ta kira yafi uku kafin ta iya picking cikin magagin bacci. Babbar yarinya, how far? Me yasa kika ba wata dama ta fara shiga kafin ke? Sai ta ƙyalƙyale da dariya ta ci gaba. Oh, ko position ɗin amarya kike so? Kin san an ce yafi daɗi. Wani uban ashar ta lailayo ta ɗirka mata. Sorry Mila, amma ki tashi daga baccin haka. Ki kuma kunna datar wayanki, saƙon Khalil Matazu zai iso gare ki. Jin an ambace sa yasa ta tsinke kiran da sauri tayi abin da ta ce ɗin, hannunta har yana ƙyarma. Hotonsa da Farida ta fara cin karo da shi cikin wata dakakkiyar shadda iri ɗaya, fuskokinsu ɗauke da murmushi. Bata gaskata abin da idanuwanta suka gane mata ba sai da ta sake cin karo da wani a gaba mai haɗe da invitation na ɗaurin aure. Wani irin wantsulowa tayi a gadon cikin rashin sa'a kuma ta faɗo ƙasa. Ba tare da ta damu ba ta miƙe tayi waje tamkar wata sabuwar mahaukaciya. Cikin rashin sa'a kuwa ta faɗo ƙasa. Ba tare da damuwa da ciwon da ta ji ba ta miƙe tayi waje tamkar wata sabuwar mahaukaciya. Duk kuwa da yadda ƙugu da bayanta ya bugu da gefen gadon. Gashi a cukurkuɗe, ƙafa babu takalmi, sai ihu take zundumawa tana kiran Momi. Damuwa da firgicewa a lokacin ba ta ganin Khalil ɗin zai yi aure ba ne. Sai ganin Farida a jikin Khalil, ga kuma sunanta dara-dara tare da nashi duniya na shelar ɗaurin auren su. Momi na falonta a lokacin tare da ɗaya daga customers ɗinta suna tattaunawa ta soma jiyo ihunta. Ai da hanzari ta miƙe zani a hannu ta tare ta tana, "Menene? Me ya faru kuwa?" Idanuwanta a rufe, harshenta har yana tsarƙewa take faɗin, "Momi, duba min wacece tare da Khalil ɗina." Karɓar wayar tayi ita ma. Sai da mamaki ya kusan kashe ta a tsaye da ƙyar ta iya dafa kujerar da ke bayanta ta zauna tare da daɗa gyara zani. Farida? Farida dai. To me yake faruwa ne? Ina auren nata yake ne? Ta ya ma babban mutum irin wannan zai ɗauki wannan kucakar yarinyar? Momi, ni fa duk ba wannan ba. Me yasa Khalil zai rasa wacce zai aura sai wannan yarinyar? Kuma bayan na gama fayyace mata sirrina. Na ji ma ba zai aure ni ba. Me yasa bai zan samu wata ba can daban sai ita? Abun nan da ɗaure kai Jamila. Anya kuwa Farida ce ko kuma dai mai kama da ita ce? Bata bata amsa ba sai wacce wayar kawai tayi daga hannunta ta juya inda ta fito kamar wata taɓaɓɓa. Momi dai na nan zaune inda ta barta tana mamaki game da al'ajabin al'amarin. Ta sake fitowa. Wannan karon ma fuska da yanayinta duk a birkice suke. Doguwar rigar material ɗinkin bubu sai ƙaramin mayafi da ta ɗoro a kanta, amma hatta gashin dokin kanta da yake a cukurkuɗe bata tsaya ko da tattara shi wuri ɗaya ba. Ina kuma zaki? Ta dubi Momi da ta tare ta da tambayar tata. Kamar ta wuce ba tare da ta bata amsa ba, don ganin tsayawa bata amsa kamar ɓata mata lokaci zai yi. Sai kuma dai ta cize ta ce, "Zan je ne na binciko abin da ke faruwa, don dole sai na san komai a yau ɗin nan." To ko zaki fita dai bai kamata ki fita a haka ba. Sauran maganganun nata suka maƙale a harshenta sakamakon wucewa da kawai tayi ba tare da ta tsaya wata wata ba. Akan dole ta rufe bakinta ta kuma juya ta koma wurin baƙuwarta da tun ɗazu ta baza ido tana ba su abinci. Ta ƙarasa tana mai bata haƙurin ajiye ta da tayi. Bata iya ci gaba da tattauna maganganun nata ba ballantana ta sallame ta ta tafi. Ita kuma ta shiga zarya from one place to another cikin rashin sanin abin yi.
Sati guda cur aka ɗauka ana shagalin auren mu. Da taimako game da shawarwarin Aisha kuma komai ya tafi cikin tsari da burgewa. Ba za ka taɓa cewa auren bazawara ba ne. Ranar Juma'a bayan gama sallar Juma'a aka ɗaura auren nasu tare da na su Kamal, ɗaurin auren da ya samu halartar dubban mutane daga sassa daban-daban, manya-manyan mutane masu faɗa a ji a ƙasa, sarakuna da malamai, manyan jaruman da ake damawa da su a masana'antar fina-finai ta ƙasa, manyan jaruman da 'yan wasa daban-daban, kai wuri dai kamar ya fashe da mutane. Ango Khalil na cikin dubban mutanensa, baki baya iya rufuwa, sai ƙyallin fararen haƙoransa da na hango suna walƙiya, wanda zai nuna maka irin farin ciki da murnar da yake ciki. Kamal dai ana shafa fatiha ya ji kansa ya masa nauyi, ya ji ransa ya cunkushe, wani abu yana masa kai kawo a maƙogwaro. Da ƙyar da siɗin goshi ya samu ya janye jikinsa daga mutane ya nufi gida. Yana buɗe falon farko ya daskare a bakin ƙofar yana raba idanu a ɗakin, sakamakon ganin an sauya kayan falon baki ɗaya an jera wasu, wanda hakan yake nuni da 'yan gidan su Suhaila ne suka mata jere. Ya san ba kowa ke da key ɗin gidan ba sai Khalil. Shi yayi gaban kansa ya buɗe musu tunda sun yi magana har yayi masa tayin wani gidan daban ya ce a'a, ya fi son nan. In ya so idan ya ƙarƙare ginin da yake sai su koma baki ɗaya. Ya jima tsaye ya ma rasa a wani yanayi zuciyarsa take ciki. Kuka yake so yayi ko ya samu nutsuwa. Amma kuma ya nemi hawayen nasa ya rasa, ya kuma rasa dalilin ƙirƙiro kukan. Shikenan da gaske na rasa Farida? Tambayar da ta zo a ransa kenan lokacin da yake cikin jimamin dalilin shigarsa halin damuwa. Bayan yau rana ce ta farin ciki a gare sa, ya mallaki Suhaila, yarinyar da suke masifar son junansu kamar su haɗiye kansu. Gefe kuma ya cika ma abokinsa, amini kuma ɗan uwa burinsa, ya mallaki yarinyar da ta jima a ransa. Anya kuwa ban yi wauta ba? Anya kuwa wannan maslaha ce a gare ni? To na ji, amma kuma wannan ba maslaha ba ce gare mu. Maslaha ce ga Khalil kawai da 'yar uwarsa. Domin Khalil ne zai samu wacce yake so. Suhaila ma ta samu muradin ranta. Amma ka manta farraƙu da za a yi mana ni da kai bayan muna son junanmu? Maganar da ta yi a lokacin ta bijiro masa, bai san lokacin da ya furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a fili har yana dafe kai ba. Tabbas na yi kuskure, na yi kuskure. Haƙiƙa son ganin Farida, jin haushin ganinta da Khalil, rashin son maganarta a bakin Khalil ba komai ba ne face soyayya da kishinta. To amma me yasa ban jin haka lokacin da tana gidana matsayin matata, sai bayan na sake ta? Me yasa kuma ban fahimci kuskure na ba sai yanzu bayan mai aukuwa ta auku? Sai a sannan ya samu wasu hawaye suka suɓuto masa a idanu. Yana ji ya kasa tsayar da su saboda tunanin wataƙila ya samu sauƙin halin da yake ciki a sanadiyyar zubar su. Ya jima yana zubar da hawaye, yana ji wayarsa na ihu, kiraye-kiraye daga mutane na ta shigowa, amma ya kasa ko da kallon wayar ma. Sai da ya fara jin kansa na masa ciwo tukunna ya haƙura ya share hawayensa game da zamewa nan ƙasan kafet yana sauke dogayen ajiyar zuciya. Sannu sannu kuma gwanin iya sata ya sace sa baki ɗaya. Bai tashi farkawa ba sai wajen 5, shi ma ƙamshin turarensa game da sautin buɗe ƙofar ya farkar da shi. Khalil ne sanye cikin farar ɗanyar shadda yana ta zuba ƙamshi da ba za ka tantance kalar turaren da ya yi amfani da shi ba, don kuwa turaruka sun fi 5 ya yi ma jikinsa wanka da su, don ba za a kira abin da ya yi da fesawa ba. Ya ƙaraso inda yake kwance yana ƙoƙarin tashi da matsanancin tashin hankali a fuskarsa. Aboki, lafiya ko kake nan kwance ana can ana neman ka? Sai faman kiran layinka ake kuma baka picking. Ya ƙarasa tashi zaune yana gyara babbar rigar da tashin hankali bai bari ya cire ta ba. Da ita ya kwanta ya ce yana ƙoƙarin gyara yanayin nasa. Lafiya ƙalau, kaina ne yake min ciwo shine na zo na sha magani. Ban ma san bacci ya ɗauke ni ba. Ayya, hayaniya ce kawai. Yanzu ka tashi mu je ka gyara jikinka, duk kayanka sun cukurkuɗe. Ka zo mu wuce, mutane na can ana jira za a ɗauko amare. Daga nan mu shirya, ka san muna da dinner a daren yau ko? Ya ɗan yamutsa fuska, shi fa har ga Allah ya gaji da waɗannan abubuwa. Bugu da ƙari sam bai son haɗuwa da fuskar Farida a yanzu da take a matsayin matar abokinsa. Come on, ka miƙe, sai abu kake da sanyin jiki kamar baka farin ciki da wannan rana. Ƙarasa miƙewa kawai yayi ya nufi sashen ɓangaren nasa. An ci gaba da shirye-shiryen biki namu, inda ƙarfe 10 na daren ranar aka gudanar da katafaren walima bayan an kai mu gidajenmu. Dinner ce wacce tsaruwarta ba zai bayyanu ba sai dai ayyanawa a rai.
Anguna sun sha kyau, haka ma amare, dukkaninmu muna cikin shiga iri ɗaya, abun dai gwanin sha'awa. Sam Kamal bai yarda mun haɗa ido da shi ba. Duk satar kallon da nake masa ban yi nasarar ganin fuskarsa a kaina ba. A lokacin sam ban kawo komai a raina ba, sai dai shi kuma ba ƙaramin yaƙi yayi da zuciyarsa wajen ganin bai yi gangancin kai idonsa gare ni ba, duk da yadda take masa zillo da haƙilo. Bayan komai ya natsa ne muka fara dizirar amarci. Yanda Khalil yake tattali game da kula da ni ya bambanta da yanayin da Kamal ya nuna mana a baya. Tun ina ɗari-ɗari har dai na saki jikina na yadda tare da amincewa da soyayyar Khalil a gare ni. Daga Allah ne, babu kuma maguɗi a cikinta. Na soma canzawa, nan da nan na fara jin kaina a wata daban ba Faridar baya ba. Duk wata rayuwa ta baya na soma mantawa da ita, sai dai a raina ina addu'ar Allah ya sa ya ɗore, kada ya yi mini irin na Kamal. Ko tsinke Khalil bai bari na ɗauke ya ajiye mini 'yan aiki, ba ɗaya ba, ba biyu ba, kowanne kuma da aikinsa gare ni. Da haka wurin da na kwanta kawai nake gyarawa, don ban amince 'yar aiki ta shigar mini bedroom ba. Tun farko sai da muka sha da Khalil akan 'yan aikin, don na ce masa ni ya bar ni ina komai da kaina. Ya ce bai yarda ba, girki kawai zan dinga masa saboda shi ma baya cin na masu aiki. Kafin daga bisani dai ya yarda ya amince zan dinga gyara bedroom ɗina da sashensa. To sashin nasa ma tunda na zo bai shiga ba, yana tare da ni a nawa part ɗin.